Ba fannin ku ba ne. Ai haram, ai haram, ai haram. Da ƙarshe ku bar al'ummar musulmi a baya, sai arna sun riƙe komai, sannan kuma a zo a ce to kuma yanzu za mu zo mu bi su a baya. Dan Allah dan Annabi a takaita, a riƙa bar al'ummar musulmi suna mubadara cikin abin da rayuwa za ta hau a kai. Kuma ma ba laifi in ma akwai wasu kusakurai a ciki, a musuluntar da tsarin mana. Ya faru a harkar banki, aka zo aka yi ta cewa ai harkar banki kuɗin ruwa ne, da haka musulmi kar su yi harkar banki. Aka ƙi, kowane musulmi ya ci aje kuɗi a gida. Yau ina maganan banki ya zama harkar kuɗin ruwa, kar a yi ko a yi? An wuce wannan. Amma yanzu wa ke gaban ma harkar banki? Wanda ba musulmi ba. Dan me? Saboda a lokacin da mu ma mun shiga da gaggawa, da haka bata faru da mu ba. Haka ya faru lokacin boko da Turawa suka zo, kakanninmu da iyayenmu suka yi ta hana 'ya'ya shiga boko, suna cewa duk wanda ya shiga za a maida shi Kirista. Wanda ba musulmi ba suka shiga, daga baya suka zo suka mulke ƙasar da gwamnatin ƙasar su ne, saboda ba yadda za a ba ma wasu mukami ba 'yan boko ba, dole muka zama bayinsu, masinjojin sa office. Da haka ina kira ga malamai, duk irin wannan abubuwan in sun fito, kar a riƙa gaggawar haramtawa. Daga baya kuma sai kafirai sun mana nisa, sannan sai a zo a ce to mu zo mu yi siɗin kwano, mu zama yaransu, mu zama bayinsu. Da haka harkar cryptocurrency da harkar mining lallai lallai harka ce ta kasuwanci, harka ce ta kuɗi. Duk abinda za a ɗabbaƙa a kan shi na halacci a kan kuɗin yanzu, nerar da muke kashewa, waye ce kuɗi ce? Ai ba kuɗi ba ce. Kuma ita ma neran nan, takardar nan, sai da aka sha wahala da magabatan baya kafin su yadda kuɗi ce. Aka yi ta rigima, suka ce bai yiwuwa, dole kuɗi zinari da azurfa ne. Suna ina yanzu? To aka dawo yanzu ita ma nerar, yanzu duk wanda ya ce ga naira miliyan 10, ka zaɓa da in maka transfer account da in baka ta takarda ka zuba a buhu ka tafi, dan sai a buhu, musamman in ɗan 500 500 ne ko yan 200 na miliyan 10, buhun ma kila sai mai L. In ka haɗu da wani manaja mai mugunta ma baka yan naira 50 50, sai ka ɗauko ƴan kurkura, ƴan motar na ta ɗaukar ta lodin lemu, ta iya kai ma miliyan 10 gida. Ba maganan buhu ɗaya ba ne ba. Sai ce da a baka irin wannan da a maka transfer account, da Allah dukkan wanne za mu zaɓa? Transfer account. Amma lambobi ne. Me bambanci da crypto? Lambobi ne. Dole kuma mun yadda ya zama kuɗi, ba yadda muka iya. Bayan an yi ta rigima, kuɗi ne ba kuɗi ba ne, kuɗi ne ba kuɗi ba ne. To in dai ka yarda wani ya jera wasu 'yan lambobi ya tura ma, da kaji ƙyarai, in ka leƙa ka ga 'yan lambobi, sai ka ce ina da miliyan 10, kuma ka yarda miliyan 10 ce. To ba wani dalilin da zaka zo ka ce cryptocurrency ba kuɗi ba ne. Da haka a bi na dubban da ya kamata a kiyaye wajen harkar cryptocurrency da harkar mining. Lallai ban ce mutlakan mutlakan halal ba ne, kamar yadda ban ce mutlakan haram ba ne. Akwai abubuwan da ya kamata a kiyaye, in an kiyaye su a zo a shiga. Ina faɗin wannan ne saboda ɗan abin da ya rage mana yanzu na lokaci, masananmu musamman da ƙasashenmu na musulmi, ko da yake naji an ce akwai ƙasashen musulmi da suka fara samar da wani coin wanda ake mining da sunayen Allah ne aka ce, ko da tasbihi. Kuwait ne ko Qatar ko ina, an ce sun samar da irin wannan coins din. To ƙasashen musulunci da masananmu na tattalin arziki su zo su ƙarfafi al'ummar musulmi, ɗan abin da ya rage al'ummar mu su shiga, kar sai abin ya ƙare tas mu dawo muna bara, muna yaranta, muna masinja a hannun arna, saboda sun mallake tattalin arzikin duniya. Kuma malamai su taƙaita gaggawar yin irin wannan hukunci a duk abin da ya fito, ba fannin su ba ne. Abin da ya kamata su bar masana su ce ku je ku yi mana bincike, based on binciken ku a yi koyi da Maulana Sharif Ibrahim Sale. Tun da jimawa aka taɓa yi masa magana akan cryptocurrency, sai ce to shi ba zai iya yin fatawa akai ba, ba zai ce halal ko haram ba, amma akwai yaron shi da ya tura ya je ya yo karatu akan cryptocurrency. Idan ya isa zuwa ga haƙiƙa, ya ce in ya zo ya bashi bayani, shi kuma sai ya ɗora shi a mizanin shari'a. Haka ake yi.